Mun yi
Mun yi a gida abin mu yi fim, to an hana mu. To gaba ɗaya kwakwalwarmu ta directors da za su dinga samu muna yin abu a fim an hana mu. To gaba ɗaya sai mun zazzage ta a nan.
Tsaf, sai mun zama 'yan fim a TikTok.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa musulmi masu bibiye da mu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da wannan lokaci. Ina so ɗan tura takaitacciyar nasiha ta ce zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman masu alaƙa da TikTok da kuma sauran 'yan social media baki ɗaya, kama daga 'yan YouTube, 'yan Facebook, 'yan waye-waye duka. Ya kamata mu sani cewa dukkaninmu akwai ƙalubale a gabanmu wanda Allah ya taske ayyukanmu, ya sa kuma masu wakilci dangane da duba me muka yi gabatar a rayuwarmu. Ƙur'ani ya ce kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wannan saƙon nawa musamman zai kasance zuwa ga 'yan TikTok ne. Lamari na abin da ya shafi TikTok a yau, galibi dukkaninmu ina mana nasiha da mu kanmu masu alaƙa da addini da kuma waɗanda suke da alaƙa da duniya da sauran abubuwa da makamantan wannan, ina mana nasiha baki ɗaya. Kun ga lamari na abin da ya shafi Facebook ko TikTok ko wani abu, idan ba mu yi hankali ba galibi za mu rasa lahirarmu ta wannan hanyar ne. Kuma wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan har ba mu yi taka tsantsan ba, to mafi yawanci masu shiga wuta ta wannan hanyar suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu abu wanda ya fi jiye mutane tsoro a cikin ɗan adam kaman abu guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu kaman bakin mutum da farjinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yake saurin kai mutane wuta sama da bakin mutum da kuma farjinsa. Wanda a galibi yau idan kuka ga abin da ya shafi TikTok da sauran lamura na social media, TikTok yanzu ya zama na kaman kai ka ce ta Hausawanmu ne. Domin galibi su suka fi ta'ammuli da shi, matan aure suna ta'ammuli da TikTok, ana rashin kunya, ana rawa, ana tsigar tsiraici, ana yaɗa zinace-zinace, ana yaɗa alfasha. Har za ka samu a YouTube akwai shafin 'yan TikTok na musamman wanda za ga suna sa short, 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 wanda za ga wani abin zalla na rashin mutunci ne kan abin da ya shafi zinace-zinace ake tallatarwa, wani ma za ga maɗigo ake tallatarwa. To tsakani ga Allah, idan ba mu yi hankali ba, TikTok zai sa mu wayi gari mun rasa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma Facebook shi ma yana daga cikin abin da yau ya zama na Allah ya jarabci al'umma da shi, wanda a da kana da wato hanyoyi da yawa da Allah zai da kaga aka iya kare kanka. To yau an wayi gari ma har ta ma abota addini ba tsira daga fitinar da ke cikin harkan Facebook da sauran abubuwa na TikTok. Duk da kasancewar TikTok 'yan duniya ne, amma shi ma Facebook akwai nashi. Da yanzu salon da Facebook ta ɗauka, za ga salo ne na yaɗa alfasha. Za ga ko wa'azi kake kallo, kafin a ce ka shiga wa'azin za ga an ma talla na wani bidiyon alfasha, ko kuma bayan ka kama kallon wa'azin za a ma tallan bidiyo na alfasha. To ƙalla ƙilla ƙalila daga cikin mutane ne Allah yake tsallakar da su su samu su wato ainihin tsare kansu. Amma lamarin za ka samu wani lokaci in ba ka yaƙi zuciyarka ba, to samun kuɓuta daga irin wa'innan fasadin yana da wahala. Yanzu ku duba yadda yara Hausawa ma suka zama a TikTok. Yanzu ku duba wa'innan yaran. Kuma wa'innan yaran akwai tsammanin cewa akwai uba, akwai uwa, ma'ana suna da iyaye. Akwai tsammanin cewa suna da mafaɗa. Amma ku duba yadda suke fitowa, kusan yau ba wanda suka fi lalacewa a harkar TikTok kamar yaran Hausa Fulani a yau. Kusan lamari na alfasha kusan duk mun keta kowace irin kabila. Yau an waye gari za ka samu cewa lamarin saɓa ma Ubangiji muna nema ma ko mu ce ma mun fi kafiran Shiga cikin hurumin da ba shiga cikin hurumin Allah. Su dai ba su da cewa Allah uku ne kuma Annabi Isa dan Allah ne a galiban. Amma idan aka zo babin taka dokar Allah, mu da muke da addini da kuma wato abin da ya shafi musulunci, mun fi kowa keta dokar Allah. To yana da kyau, saƙo ne zuwa ga 'yan TikTok, mu ji tsoron Allah, mu kuma sani cewa duk abin da aka rubuta, duk rawan da kika yi da kuma rakwarkwasan da kika yi a TikTok, mala'iku sun taske, sun rubuta, sun aje. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma yalfizu an Allah subhanahu wataala ke cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani kalma da mutum zai faɗa face akwai raqib atid suna nan, suna kula, suna taskewa, suna ajewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan suratul zilzila ya ta sauka, ya ce Allah ya ce iza zulzilatul ardu zilzalaha wa akhrajatul ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awlaha awhalaha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Daidai wajen inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye sahabbansa, ko kun san wace labari ƙasa za ta bayar? Atadruna ma akhbaruha? Kun san meye labarin ƙasa? Sahabbai suka ce Allah da manzansa su suka sani. Annabi ya ce la, ƙasa za ta ba da labarin abin da mutum ya aikata a kanta, rawan da kika yi, zinan da kika yi, ashar ɗin da kika yi. Kamar yadda za ga yanzu wasu a cikin TikTok suke fitowa suke ɗirka ashariya da cin mutunci da abubuwa ta batsa da abubuwa ta cin fuska ga junan ƴan uwansu, kuma duk Hausawanmu ne wai masu addinin musulunci, wanda in ka ga Bahaushe kawai kana mashi kallon mai addini ne. Tsakani ga Allah, abin kunya ne ga Hausawanmu a yau a ce lamari na abin da ya shafi social media mun fi kowa taɓara, mun fi kowa lalacewa. Duk abin da mutum zai yi, amma ya sani akwai gobe, kuma wallahi duk bala'in mutum ƙarshen sa dai shine kabari. Duk yadda za ku tafi, kuma kafin ka yi wasu da yawa sun yi, kafin ki yi iskanci, ki yi abin da kike so ki na duniyanci, da yawa sun yi, kuma makoman ne suka tafi, kuma ke ma makoman na jiranki. Ƙasa za ta ba da labarin rausayin da kika yi da rakwarkwasa da rawan da kika yi da batsan da kika yi da ashar ɗin da kika yi, yana nan an taske shi, ko kin goge, mala'iku ba su goge ba sai kin tuba. To yana da kyau mu kiyaye, abin kunya ne a ce Hausa Fulani suke irin wa'innan abubuwa. A ce yau mu ne masu tallan maɗigo da kanmu, masu tallan zinace-zinace, masu waye-waye, masu rashin kunya, masu rashin ladabi da rashin dai girmama manya, kusan duk a cikinmu ya taru. To yana da kyau a matsayinmu na musulmai, kuma dole mu a matsayinmu na ma'abota faɗakarwa akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, dole mu gaya muku gaskiya, mu gaya muku kuma kanmu gaskiya. Da wanda zai je shi ma YouTube ya je ɗauko bidiyoyi na batsa da sauran abubuwa shi ma ya ta yaɗawa, da abubuwa da wanda suke ba su da amfani. Su ma duka Allah yana nan ya rubuta, ya taske, ya aje. Duka kowannen mu zai zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Allah bayanin abin da ya rubuta da hannunsa da abin da ya je furta da irin duk abin da kai. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Kuna ɓoye ma mutane dan kasu ganku, amma ba za ku ɓoye ma Allah ba. Yau an waye gari ba a da kunya, duk tun ana boyewa ma da ana yi, yanzu an fito zaka samu cewa ba kunya ba tsoron Allah, ana abubuwa ta alfasha, ta zinace zinace, ta iskanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi da a cikin hadisi kita idza lam tastahi fasna ma shita. Idan baka da kunya ko baka jin kunya, ka aikata da abin da ka ga dama, kamar yadda Allah ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki ce ku aikata duk abin da kuke so ku aikata, amma lamarin dai ba zai yi kyau ba. To saboda haka muna cikin musiba a ƙasar nan, wasu suna ƙara hankaɗo mana musibu. Yanzu kamar wayannan yaran da kuke ganin su wai suna cewa wai TikTok, TikTok. Ka duba yadda TikTok ta zama bala'i, ka duba yadda TikTok ya hargitsa al'umma, matan aure ba su tsira ba, 'yan mata ba su tsira ba, yara ƙanana ba su tsira ba. Ba abin da ake yaɗawa ta TikTok yanzu ba fasadi ba. Kuma dukkanin abin da kuke ganin da social media a yau da sauransu, dukkaninsu za ka iya yaɗa alheri da su, za ka iya yaɗa sharri da su. Ma'ana duk abin da ka zaɓa, ka zaɓa. Allah ya ce inna hadainahu sabila, sai ce imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shiryar da mutum hanyoyi biyu, ko dai ya gode ko ya kafirce. Muna yin wannan bayanin ne liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin. Kuma dole mu gaya mutane gaskiya cewa lamarin nan da ake yawan yi a cikin TikTok, yau an waye gari TikTok ya zamanto ruwan dare, mata can suke rawansu, suke yaɗa batsa, suke abubuwa ne da wani maganganu da ake na rashin ladabi ma, wai maganan waye dan malam ne ko waye ake cewa shi ba za ga mutane sun fito suna abubuwa wake-wake ne, a ɗaukan hawa kan waƙan wani batsa, hawa kan shirman wani, duka gashi nan wai duk ana yi ne da sunan wai an waye. Wannan ba wayewa ba ne, halaka ce.
Haka ce jama'a, ya kamata mu kiyaye kuma mu gane cewa akwai ran da za a tashe mu, ranar kiyama, ranar da za mu zo mu bayani, ranar da za a zo a ce a titsiye mu, a ce mu ba da jawabi kan abin da muka aikata na wato ainihin sharri ko alheri. Wannan yana daga ciki. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya datar da mu ya kuma shiryar da mu. Wa'innan mutane masu TikTok da sauran iyaye, ya kamata ku kaɓa ma 'ya'yanku, ku ga sanin abin da 'ya'yanku suke a waya na abin da ya shafi TikTok da sauransu. Ba free ba ne, ba freedom ba ne, ba kuma san yara ba ne su na hakika. Ka bar yaranka su riƙa aikata abubuwa da suka ga dama a social media kaman ba su da mafaɗa. Wannan yana daga cikin abin da za a tambaye ku, za a tambaye ku game da 'ya'yanku. Kafin Allah ya tambayi ɗa ya ma ubansa biyayya ko bai ba, sai Allah ya tambayi iyaye sun ma ɗansu tarbiyya ko ba su yi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku za a muku wato ainihin za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya datar da mu ya.